Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin na Jalila, wanda Autan Mama ta rubuta mana shi ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Jalila kashi na 25. Ami ta faɗa tana kallon makekin hoton shi da ke makale a bangon ɗakin. Ranannin idanun shi ya ɗago, jijiyoyin kan shi sun tashi har zuwa goshin shi. A hankali ya furta, "Ammi, ba zan iya jure ganin ta tare da wani ba. Ina son ta, amma in dai wancan ɗin shine zaɓin ta, zan yi farin ciki tunda za ta kasance cikin farin ciki. Amma ba zan iya zama ina kallon ta auri wani ba." Ajiyar zuciya Ammi ta sauke tana kallon shi ta ce, "Ka ci gaba da addu'a, ai wani baya taɓa auren matar wani. In dai ita ɗin matarka ce, to babu yadda za a yi ta aure shi. Idan kuma ba matarka ba ce, sai ka yi haƙuri. Haka Allah ya rubuta, sai ka dage da neman zaɓin Allah." Daga haka ta tashi ta fita a ɗakin tana mai tausayin ɗan nata. Washe gari tun 7 na safe, 7:30 na safe ya tafi. Lokacin da Jalila ta tashi, Ammi take faɗa mata ya tafi ai tuntuni. Haka kawai ta rasa walwala a ranar. Ta san dai hutun shi bai ƙare ba, amma to me yasa zai tafi? Shi da in ya zo baya son komawa. Haka ta wuni ranar ba ta jin wani daɗi, wanda har sai da Ammi ta lura da canzawar yanayinta. Washe gari Salman ya ce mata zai zo, bata tarbe shi kamar yadda ta saba ba, dan haushin shi ma take ji. Shi ma ya lura ya dan bata ya yau din bata fara'a kamar da, duk da ba wani sake masa take ba daman. "Jalila, idan ba damuwa, ina so in zo wajen mahaifinki akan maganar auren mu." Kallon shi take kawai kafin ta ce, "Ba shi da lafiya, ni kaina ban taɓa ganin shi da ido da ido ba sai a video call. Kuma ni ban yi maganar aure da kai ba ai." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Amma kin san ni ɗin ba yaro bane, kuma ke ma ba yarinya bace. Kin san dalilin da yasa nake zuwa nan." Dan taɓa baki ta yi sannan ta kalle sa ta ce, "Salman, ba zan aure ka ba." Daga haka ta tashi ta bashi wuri. Ya jima zaune a wajen sannan ya tashi ya shiga motar shi. Bari mu leƙa gidan Umar mu ji wainar da suke toyawa. Farida da Narnaz ne a kicin suna haɗa dinner, suna hira jefi-jefi, da alama dai ana ɗan jituwa. Umar da yaran shi kuma suna falo suna kallo. Cikin Farida har ya fito, watan shi 5 yanzu. Sun gama komai sun jera a dining. Sannan Farida ta kalli Umar ta ce, "An gama fa." Kallon yaran ya sannan ya ce, "Good food is ready." Da sauri suka tashi suka nufi dining. Narnas ce ta yi serving ɗin kowa sannan ta zauna ta zuba nata. Tana kai lomar abincinta ta tashi da sauri, jin zuciyarta ta yi wani irin tashi. Tun kafin ta ƙarasa toilet ɗin da ke falon ta fara amai a bakin toilet ɗin. Kallon juna Umar da Farida suka yi, daga bisani Faridan ta taɓa baki ta tashi tana cewa, "Iya gudun ruwan naka kenan." Daga haka ta nufi inda Narnas ke amai, tun abincin na fitowa har ya kasance ruwa ne kawai. Ta ji jiki sosai. Farida ce ta gyara ta, ta taimaka mata ta kai ta ɗaki sannan ta gyara wajen. "Ka tashi ku tafi asibiti don tana buƙatar ruwa," Farida ta faɗa tana wucewa ɗakinta. "Daddy, anti bata da lafiya ne?" Shirim ya tambaya yana kallon Umar. "Eh, bata jin daɗi." Daga haka ya bar su a dining ɗin suna cin abincinsu. Shi ya sanya mata hijab sannan ya taimaka mata. Suka fito zuwa mota. Farida kuwa kuka ta ci ba na wasa ba, wanda idan ka tambaye ta dalilin kukan ba za ta iya ce maka gashi ba. A asibiti kuwa sai da Umar ya ce a mata PT sannan suka jira result ɗin da ya bayyana shiga ciki ne na 2 months. Ruwa suka ƙara mata leda biyu sannan suka sallamo su. Tunda suka haɗa ido da Farida ya san cewa ta ci kuka, ta gode Allah. To kukan mene na menene? Ya tambayi kanshi. Sai da ya taimaka wa Narnas ta kwanta sannan ya fito ya shiga ɗakin Farida. Tana zaune bakin madubi tana kallon kanta, hawaye na bin kuncinta. Kallonta yake ta cikin madubin, da sauri ta share hawayenta ta miƙe za ta bar wajen. Hannunta ya riƙe yana janyo ta jikin shi ya rungume. Kukan da take riƙewa ne ya kubce mata. Sai da ta yi iyayenta sannan ta yi shiru ta sauke ajiyar zuciya. "Farida," ya kira sunanta. A hankali ta zara jikinta daga nashi tana ƙoƙarin saita ta faɗinta. Zama ta yi akan gadon tana share hawayenta tana jan majina, idanunta sun yi ja sosai. Kusa da ita ya jawo ya zauna.
Ya dawo ya zauna yana kallon ta, a zuciyar shi kuwa fal yake da mamakinta. Shi sam bai ga abin da ta da hankali ba har ta kai ga kuka. Da a ce ma ita Farida ba ta da yara ne shine abin zai mata ciwo, amma da yaranta ga wani cikin ma tana ɗauke da shi, to meye na damuwa? Ba shi da amsa, kuma ko giyar wake ya sha ya san ba zai tambaye ta dalilin kukanta ba. "Ka je ka kula da matarka, tana buƙatar ka," ta faɗa tana ƙoƙarin ɗan ganin ta kawar da kukan da ke barazanar ƙwace mata. Ajiyar zuciya sauke, ya kamo hannunta a hankali yana shafawa kusan minti 2, sannan ya ce, "I'm so sorry." Zare hannunta ta yi tana share hawayen da suka zubo mata. Ta miƙe tsaye ta juya masa baya ta ce, "Haƙuri, haƙuri fa Umar, dama ai duk wata macen aure dole sai ta sa haƙuri a zamantakewarta. Ba macen aure kaɗai ba, a rayuwa ana so mutum ya kasance mai haƙuri. Matarka ce, ina tunanin kalmar haƙuri bai dace ta zo a nan wajen ba." Tasowa ya iso inda take, ya riƙo waist ɗinta yana haɗa ta da jikin shi, ya fara shafa jikinta tare da kwantar da kanshi a kafaɗarta. Hannun shi ya riƙe, tana jin yadda bebin ta ke motsi kaɗan kaɗan. "Nannas tana buƙatar kulawa, ni ina lafiya." Daga haka ta zame jikinta ta bashi a wajen. Toilet ta shiga, shi kuwa ya fice a ɗakin don bai san me zai ce mata ba. Sai da ta ji fitar shi sannan ta fito. Ba ta so faruwar abin da ya faru ba. Ba ta so a ce ta nuna kishinta a fili ba. Ba ta so a ce mijinta ya gane ba ta farin ciki da wannan kyautar da Allah ya bashi ba, amma ta ƙara jurewa, tana kishin Umar fiye da tunanin mai karatu. Me yasa zai kwanta da ita? Bata jin za ta iya jure ganin mijinta tare da wata suna mu'amalar aure. Kuka ta ci ba na wasa ba, har sai da kanta ya fara ciwo. Akwati ta ɗauko ta zuba musu kaya set huɗu ita da yaranta, sannan ta wanko fuskarta a toilet ta fito. Yana zaune a falo shi kaɗai yana kallo. "Ina su Suhailat?" Ta tambaya tana kallon shi. "Ke ma kin san sun yi bacci tunda 9 ta kusa." Idanun shi ne suka sauka akan akwatin da ke hannunta. Da mamaki ya kalle ta ya ce, "Wannan fa?" "Za mu je gida ne mu ɗan kwana 2," ta faɗa tana gyara fuskar hijab ɗinta. Tasowa ya dawo kusa da ita, ita ya tsaya yana kallon ta. "Yanzu Farida, akan zancen cikin nan zaki tafi gida da daddaren nan? Ni fa ba shi ne ba, kawai dai ina son zuwa gida ne," ta faɗa tana kaucewa daga gaban shi. "Shikenan, mu je na sauke ki," ya faɗa yana lalubar key a aljihun shi. Wato ma kenan ta tafi bai damu ba, tunda ya samu wanda zai dinga biyan buƙatar shi da ita. Ko lallaɓa ta ba zai yi ba kenan. Me yake nufi? Ya daina son ta ko me? Muryar shi ta dawo da ita daga tunanin da ta tafi. "Me kace?" Ta faɗa tana rarraba idanu. "Mu je ko?" Ya faɗa yana yin gaba. Haushi sosai take ji a ranta, ai kuwa ba za ta dawo ba sai ya zo ya yi bikonta, ta faɗa a ranta. Tabbas mata muna aikata kuskure irin wannan wanda hakan ba daidai ba ne sam. Kin ce kina kishi, amma ki yi yaji kin barwa kishiyarki mijinki. Wannan ba dabara ba ce, ke ma ƙoƙari zaki ki samo 'yancinki. Don idan kika ce zaki biye ta kishi, ba za ki iya taɓuka komai ba wallahi. Kuma sannan dan mijinki zai yi aure, yin yaji ba shi da wani amfani a lokacin ma za ki ƙara zage damtse don fafatawa a gidan mijinki. Farida kam ta yi kuskure, Nannas kam ta ci karanta ba babbaka, ta ci karanta babu babbaka. Har suka isa gidan su Farida babu wanda ya yi magana cikin su, sai da ya fake a ƙofar gidansu ya juyo ya kalle ta ya ce, "Kwana nawa zaki?" Kada kai ta yi tana kallon window, sannan ta ce, "Ni ma ban sani ba." Murmushi yana shafa sajen shi ya ce, "Farida." Juyowa ta yi ta zuba masa idanunta da ke sake dulmiyar da shi kogin santa. "Please mana, kar ki daɗe don Allah," ya faɗa kamar zai yi kuka. Ni ka buɗe min na fita. A hankali ya kamo hannunta ya haɗa da nashi. Yana kallon fuskarta, sun ɗan jima a haka sannan ta ƙwace hannunta daga nashi. Lock ɗin motar ya buɗe, ta fice da sauri, sannan ta buɗe back seat ta cire akwatin su ta kalle shi. Ta ce, "Ka kawo su Suhaila, kaga ba mai kula da su." Daga haka ta shige cikin gidansu zuciyarta na zafi. Ya kusa minti 10 a nan kafin ya tada motar ya bar wajen. Kamar kullum idan ta dawo daga aiki, yau ma hakan ce ta kasance, tana zaune a falo riƙe da Little Jalil. Ta tafi duniyar tunani tun saukowar Mama Zainab. Ta tsura mata idanu, ita sam ta kasa fahimtar wani irin hali Jalilan ke ciki a kwana biyun nan. A hankali ta tako ta dawo kusa da ita, ba ta ma sani ba. "Jalila, Jalila." Da sauri Jalila ta juyo tana ƙoƙarin aro murmushi.
Ta ɗora akan fuskarta ta ce, "Na'am mama, wani abu ya faru ne?" Da sauri ta girgiza kanta tana saurin cewa, "Ba komai, kawai stress ne, bari na je na huta." Daga haka ta ɗauki ɗanta ta wuce sama. "Allah ya kyauta mama," Zainab ta faɗa tana bin bayanta da kallo. 3 months later, shiru shiru. Farida tana jin tsammani har ta fitar da rai, gashi ko sau ɗaya bai kawo mata yaranta ba. Gaba ɗaya ta rasa sukuni. Mahaifiyarta na lura da ita amma bata ce mata komai ba, tunda ta zo cewa ta yi shi ya ce ta dawo gida. Mahaifinta kuma baya gari, shi ya sanya ummanta bata sanar da shi ba. Bangaren nan nasu kuwa ba laifi, tana samun kula sosai, cikinta ya fito sosai, yayi mata kyau. Sau biyu tana zuwa sabon gidan da su ka koma, ita take kula da Shurem da kuma Suhailat. Ba ƙaramin ƙoƙari Umar yake ba, yana so Farida ta gane kuranta ne, dole kuma sai ya hukunta ta. Shi yasa yake zuwa idan ta gaji ta dawo da kafafunta. Tun lokacin da suka dawo sabon gidansu ta ɗan samu relief, don kusan kullum a wajen Hajiya Mama take yi ne. Mahaifinta ya zo har sau uku, amma yanzu ya koma. Ai kuwa Jalila ta ga ɗan ba ƙaramin kuɗi ya narkawa kamfaninta ba. Aka kuma upgrading ɗin shi sosai, haka ma shagunanta. Duk tsawon watannin nan Faruk bai zo ba, kuma ko da wasa bai taɓa kiranta ba, sai dai wani lokacin Mama Zainab ta ce ya ce a gaida Little Jalil. Abin ya nema Jalila ciwo kenan na yana sane da ita, wulakanci ne yake sawa ita baya tambayar ta. Da daddare tana zaune a ɗakinta na part ɗin Hajiya Mama, ta kunna wayarta ta shiga wajen kira, ta fito da namba ɗin shi. Ta jima tana kallon namba kafin ta yi bismillah ta danna. Har ta gama ringing ba a ɗauka ba. Ƙaramin tsaki ta yi ta cillar da waya akan gado tana mai jan haushin kanta. Bayan kusan minti 30 ta ji wayar ta tana ringing kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta ja wayar tana dubawa, namban Faruk ne. Samun kanta ta da kasa ɗagawa har ta katse, ba a kuma kira ba sai sako daga ya shigo. Da sauri ta ɗauki wayar ta buɗe, "Ya Jalil?" Shine abin da message ya ƙunsa. Wani kakkauran tsaki ta yi kamar yana gabanta, ta harari wayar ta ce, "Ba a sani ba." Tun daga ranar kullum sai Faruk ya mata message yana tambayar Little Jalil, ko da sau ɗaya bata taɓa yi masa reply ba. Yau bata je office ba saboda tana son zuwa gyaran kai da kuma na kafa da hannu. Bayan azahar ta yi wa mothers ɗinta sallama a gida ta bar Little Jalil. A hankali take tukinta har ta iso wajen salon ɗin da ke cike da mutane. Da ƙyar ta samu inda ta yi parking ɗin motar ta sannan ta fito. Wajen ya cika sosai, amma da yake babba ne kuma akwai ma'aikata sosai yasa ba ta rasa wajen zama ba. Nan da nan wanda ta saba yi mata ta ƙaraso inda take tana murmushi, ita ma murmushin ta yi. "Ina kika baro alhajin nawa?" Murmushi Jalila ta yi tana kallon ta ce, "Yana gida, kin san bai cika rigima ba." "Okay, tom, ni za a yi miki?" "Wash and set, sai kitso, sannan zaki mini pedicure." "Okay to." Ƙaraso daga ciki," matar ta faɗa tana yin gaba. Bayan ta Jalila ta bi ta nuna mata ɗaya daga cikin kujerun da ke jere kusan guda 20, kowanne kuma da mutum, sai nata na ƙarshen ne ba mutum. Kwantar da kanta ta yi, mai salon ta fara aikinta, sannan ta kai ta gaban madubi ta yi rolling ɗin gashin ta shiga dryer. Kallon kallo suke da Mufida wadda ke riƙe da baby a hannunta. Kanta sanye da shower cap. Murmushi tewa Jalila ta ƙaraso inda take ta zauna kan kujerar kusa da ita. "Kin gane ni kuwa?" Mufida ta faɗa tana kallon ta. "Matar Salman, right?" Jalilan ta faɗa tana murmushi. "Eh, ni ce. To ya gida?" "Lafiya ƙalau wallahi, ya naki gidan?" Shiru Mufida ta yi, ta ɗan ɓata rai ta kalli Jalilan ta ce, "Ba ƙalau ba." Ɗan zaro ido Jalila ta yi ta ce, "Me ya faru kuma?" Langabar da kai Mufidan ta yi tana kallon fuskar Jalilan ta ce, "Ke ce matsalar mu Jalila. Salman ya faɗa min kin ce ba za ki aure shi ba. Please mana. Jalila, mijina na shan wahala tun ba yanzu ba, tun kafin ma ya aure ni. Ya kamata shi ma ya yi farin ciki ko sau ɗaya ne, ki amince ki aure shi." Wadda take wa Jalila pedicure ɗin ce ta ɗago ta kalli Mufida tana jinjina kai. Haɗa rai Jalilan ta yi ba tare da ta ce komai ba. "Ko baby mu ba kwa son gani ko?" Mufida ta faɗa tana miƙa mata Arif. Karɓan shi ta yi tana kallon yaron, kyakkyawa da shi ba bulbul, mai kamannin mahaifin shi, baƙi ne dai irin na uwar. Murmushi ta tana yaba ɗan sannan ta ce, "Ya sunan shi?" "Sunan daddyn mu, amma Arif aka ce masa." "Allah ya raya mana Arif." Kusan a tare aka gama yi musu Don ita Mufida steaming ne kawai. A tare suka fito daga salon ɗin. Salman ne jingine jikin mota, ya rungume hannayen shi yana kallon ƙofar salon ɗin. A hankali ta ɗago idanunta ta sauke su a kan shi. Shi ma nashi idanun suna kallon ta, haka suka fara kallon kallo. A zahiri shi take kallo, amma a baɗini fuskar Jalil take gani a tattare da shi. Irin wannan tsayuwar yayi ranar da ya kawo ta salon, wanda ya kasance rana ta ƙarshe da suka zo salon ɗin tare. Bambancin shi shine a lokacin Jalil ba waya yake dannawa, sannan ya yi crossing legs ɗinsa, fuskar shi ɗauke da murmushi. Taɓa ta Mufidan ta sannan ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi. Kallon fa ko duk yana cikin rashin san. Mufida ta faɗa tana danne abin da ke taso mata. Ƙaramin tsaki Jalilan ta yi ta wuce ta bar ta tsaye a wajen. Har ta iso inda Salman yake bata kuma kallon shi ba. "Mira," ya faɗa da wani irin sound mai nuna tsantsar kulawa da soyayya. Tsayawa ta ba tare da ta juya ba, gabanta ya dawo. A lokacin Mufida ta iso wajen, ta karɓi key a hannun Salman, ta buɗe mota ta shiga tana hango su. "Mira, na yi deserving abin da kike mini, kike min?" Ɗago idanuwa ta yi ta sauke su a kansa na 'yan sakwanni, sannan ta ce, "You deserve more than this ma." Daga haka ta gaba wajen inda ta faka motar ta. Bin bayan ta yayi da sauri. Wani kululun bakin ciki ne ya zo wa Mufida wuya, amma ta daure ta haɗiye tana runtse idanunta. "Mira, dan Allah ki saurare ni, wallahi zan iya yin koma menene in dai bai saba wa shari'a ba. In dai zan aure ki, ban san laifin da ni aikata gare ki ba, Mira." Tsayawa ta bayan ta ajiye jakarta a seat ɗin gaba. Ta juya tana masa kallon sama da ƙasa, tabbas ta san Salman bai da wata makusa a tare da shi. Tunawa ta da Faruk, murmushi ne ya yi escaping lips ɗinta ba tare da ta sani ba, wanda ke ɗauke da ma'anoni daban-daban. Babu abin da Salman zai nuna wa Faruk sai yarinta, don ta san Faruk ya girmi Salman nesa ba kusa ba. Waving hannun shi yayi don ya ga kamar hankalinta baya tare da ita. Haɗa rai ta yi saɓanin da take murmushi. "Salman, matarka tana buƙatar ka fiye da ni. Ka san yadda kake hurting ɗinta? Ka san cewa ba kowace mace za ta iya jurar hakan ba. Baka tunanin halin da Mufida take saka kanta a ciki saboda farin cikin ka? Baka tunanin wani abu zai iya?" Ba ta ƙarasa ba ya ɗaga mata hannu alamar ta dakata. "Duk abubuwan da take tana yi ne saboda ni, Mira. Tana yi ne saboda tana sona. Tana yi ne saboda farin ciki na. Me yasa ba za ki yarda da ni ba, Mira? Ina duk soyayyar da kike mani, ina take?" Ya ƙarashe magana kamar zai yi kuka. Kauda idanunta ta daga kansa, tana jin zuciyarta na mata wani iri. Ba za ta iya jurar ganin Salman a haka ba, amma ba za ta iya taɓa iya auren shi ba. Saboda wannan ita ce alfarmar da Jalil ya nema a wajenta, kuma za ta yi masa ita. Bata ce komai ba, ta zagaya ta shiga motarta ta kunna ta yi reverse ta bar shi a tsaye a wajen kamar zai yi kuka. A hankali ya nufi inda motar shi take, gwiwoyinsa a sanyaye. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Mufida ta sauke tana kallon yanayin Salman ɗin. "Ka dage da addu'a," shine kawai abin da ta faɗa tana kallon Arif da ke ta bacci. Tunda ta dawo gida ta ji zazzaɓi ne na neman rufe ta, hakan ya sa ta sha Panadol ta kwanta. Hajiya Mama ce ta shigo ɗakin, hannunta ɗauke da tray wanda aka jera kayan abinci a kai. Ajiye tray ɗin ta yi ta janyo bedside drawer zuwa bakin gado. A hankali ta yaye abin rufar tana taɓa jikin Jalila. Sosai yayi zafi, cikin kulawa ta ce, "Sweetheart, tashi ki sa wani abu a cikin ki sai mu tafi asibiti ko?" Jalila bata ce komai ba, ta tashi da ƙyar ta jingina da gado. Da Hajiya Maman ta ce ta yi feeding ɗinta, bata ci wani abin kirki ba don bata da appetite. Tare da Mama Zainab suka tafi asibitin, Hajiya Mama kuma ta zauna a gida. Zazzaɓi ne da street kawai yake damunta, aka rubuta mata drops da allurai, sannan suka dawo gida. Bayan sun biya pharmacy sun siyi duk abin da ake buƙata, kuma an yi mata allura, kuma gobe ma za ta koda jibi. Gobe ma za ta koda jibi ne. Lokacin da Faruk ya kira ta yi bacci, three miss call ya rabu da ita, don ya san wani lokaci idan abin nata ya motsa ko zai kwana yana kira ba za ta ɗaga ba. Washe gari ba laifi, ta ji sauƙi sosai, sai dai ciwo da kanta yake mata, don dole ta kira 'yar aikin su ta tsefe mata kitson kanta ko za ta ji daɗi. Kamar ko da yaushe falon Hajiya Mama ta nufa don ta fi sake da ita. Amma sai Hajiya Mama ta sa ta a gaba suka dawo na Mama Zainab suka fara hira. Cikin hirar Zainab take cewa, "Hajiya Mama, wai ni kam Mama, ina Anti Lawisa? Ko gaisuwa bata zo te min ba. Na san yanzu Ummu ta girma sosai, wataƙila ma ta yi mata aure. Ai kuwa Lawisa tana can Kurfi ita da mijinta. Ta yi min gaisuwa, baki ji yadda take ta kuka ba, kuma lokacin mijinta da ɗanta na biyu sun yi hatsari, shi yasa bata zo ba. Ai da yake kin canza layi. Bata da sabon sim ɗinki. Lokacin kuma abubuwa suna ta faruwa, shi yasa ban gaya miki ba har na manta. Bikin Ummu kuma sai bayan ƙaramar sallah nan za a yi. Ba ƙaramar sallar nan za a yi shi. Hajiya Mama ta faɗa tana kallon TV. Allah ya nuna mana. Ai yanzu azumin saura sati 2 ko? Eh, iyayen nata suka amsa mata. Daga nan ne aka canza wani topic ɗin. Sosai zaman kaɗaici yake damun Ammi ba kaɗan ba, tana son wanda za su ke zama tare suna hira, amma babu. Hakan yasa ta yanke shawarar bin yar uwarta zuwa sabon gidan, don ita ma har da nata part ɗin, amma ya yanke shawarar za ta zauna tare da Zainab. Da daddare kamar kullum Faruk bai fasa kira ba, sai da ta kusa katsewa sannan ta ɗaga ta yi shiru. Tana ji yana sauke ajiyar zuciya, "Me yasa baki ɗaga waya na ba jiya?" Dan shiru ta sai da ya sake cewa "Hello", sannan ta ce, "Bani da lafiya fa." Ta ƙarashe magana cikin yar shagwaba da bata san ta yi ba ma. Iska ya furza sai kira sunanta cikin wani irin yanayi. Shiru ta yi ganin bata da niyyar cewa komai. Ya ci gaba da cewa, "Jalila, dan Allah, wallahi na sha wahala, na gaji da zama ni kaɗai ba aure, ina buƙatar mace. Jalila, kuma babu wanda nake so sai ke, ke ma kin san da hakan. Kin san dalilin kiran da nake miki, ke ba yarinya bace. Na yi ƙoƙarin ganin na ƙaurace kamar yadda kika faɗa, amma bana jin zan iya jurewa. Please Jalila, zan dawo zuwa next week and ina so kafin in koma a bikinmu. Zan bar ki ki tunani, sai da safe." Daga haka ya katse waya. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi gaske tana furta sunan Allah a ranta. Ta jima bata yi bacci ba, maganganun shi na mata yawo a kanta. Ta san Faruk yana da wani gurbi a zuciyarta wanda ta fahimci hakan tun da daɗewa, amma bata san wani gurbi bane wannan. Ba ta so ta zo ta yi abin da za ta zo tana da na sani nan gaba. Hannunta ta kalla tana kallon taban ƙonewarta, murmushi ta yi ta shafa wajen. A hankali tana tunawa da ranar da Jalil ya ƙona ta. A fili ta furta, "I miss you, Jalil. Allah ya ji kanka ya kai haske kabarinka." To masu sauraro, duka duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.